وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Wani wanda ya ce na san idan mutum na bin liman yana karatu a sirce, mamu na iya yana iya yi. To a bayanin shi ma ya zama hajji dali bayani a yi ya to bayani a yi saɓani, wasu sun ce tabbas mamu zai karatu, me inganci? To daga nan ka an samu matsala. In yana bayyanawa ne na sai ka ce ko to bayyana a yi saɓani, eh shi ne ya kasan ya tafi bayyana karatu. Akwai ƙauli uku na malamai. Akwai ƙauli na cewa idan liman na bayyana karatu to dole sai ka karanta Fatiha ko da bayyane yake. Wannan shine masabar Imam Shafi'i, kuma ita ce masabar Bukhari, kuma malamanmu na Saudiya, Ibn Baz sun tahi ga ijtihad Ibn Baz, duk malamai Saudiya duk wata wasu dole sai ka karanta Fatiha ko da liman na bayyana karatu. Sai kauli na biyu wanda yake shine kauli ahlul hadith, cewa idan liman na bayyana karatu to ka saurare shi, kawai da ruwa ta zo cikin Muslim, in ya karatu an situ. Amma ko da yana bayyana karatu in ba ka ji to sai ka karanta Fatiha. Amma in kana ji ka saurare shi, karatu ne. Duk da wani hadisi cewa wanda yake na da liman to karatu liman karatu ne gare shi. Wani hadisi da yawa malamai wasu sun da a fashi, amma hadisi yana da hanyoyi da yawa. Albani hassana ya cikin Sifatu Salatin Nabi da wasu wurare, wasu kuma malamai sun da a hadisin. Akwai juz'ul qira'a na shi Bukhari, akwai na Baihaqi. Matsala ce dai mai tsawo mai faɗi. Sai magana ta uku ga masabar Malikiya da Hanafiya, in liman na karatu ba za ka yi karatu ba bayyane, in liman na karatu bayyane ba za ka yi bayyane ba. In yana yi asirce suka ce mustahabbi ne, ba dole ba ne. Amma waɗance ƙauluka biyu dole ne in yana yi asirce ka karanta Fatiha. Amma ga Malikiya da Hanafiya to ba dole ba ne, mustahabbi ne. Amma yana bayyana su gare su kai tsaye ba ka karanta komi. To wallahu alam, ni na fi tahiya ga kauli na tsakiya cewa kana jin liman, amma in ka bi liman mai in ya karanta Fatiha ya shu, to wannan kakkai shu, kai karanta Fatiha tunda ya shu. Amma in ka bi wanda bai tsayawa, wannan tsayawa ba ta da asali. Ibn Taymiyya ya yi ma Buhari raddi cewa bayan liman ya karanta Fatiha ya shu, wa hamma musu karanta Fatiha ba da asali ga sunnan manzo rahama. Wanda aka tabbatar ya fara yi ne cikin tabi'ai ne, shine a wannan mai sunan shi Abu Salama ibn Abdurrahman, shine kawai da Hafiz Hajar ambata. Abu Salama ibn Abdurrahman shi ya fara wannan, amma ba a san liman yayi shu ba. Shi yasa cikin masu cewa wajibi ne karatun ba su ganin shuɗin liman, amma suka ce ko yana yi karanta, ko ya ce alhamdulillah rabbil alamin, kayan ya ta kai ma ce alhamdulillah rabbil alamin, ai ta yi dai haka. Duk wannan shi ne ra'ayin duk malaman Saudiya yanzu haliyan, amma can baya ba shi ba ne. Ibn Baz rahimahullah shi ya ta yau gabata kuma duk sai an ka ce haka. Za ka dai naka cewa wannan kauli ni shi ne fi natsuwa gare shi, amma man shaddadawa ga wanda ya ga cewa yana iya yin karanta ba ta bismillah, tunda akwai malamai